Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na Shaka da Muhammadu Kuro. Shirin da ya saba zuwa muku a wannan kafa ta Progress FM mita 97.3 a garin Gombe tare da Progress Television International. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da wannan shirin. Kamar yadda masu kallo ke gani, a tuni zauren ya haɗu, wato mun kintsa, malam ya zauna domin ci gaba da abin da muke gabatarwa cikin wannan shirin. Karmaka barka da shigo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar da muka saba ne a cikin shirin, da zarar mun buɗe mukan ba da wasu 'yan daƙiƙa inda malam yake mana matashiya a cikin shirin, inda muke sauraron shawarwari da kuma wato kalamai na ilimi da kuma mafita dangane da matsalolin da suke damun mu a rayuwa na yau da kullum. Za mu je kai tsaye domin jin da mai malam zai buɗe mana shirin. Daga bisani za mu ba ku dama ku shigo kamar yadda aka saba a cikin lambobin da ku saba kira domin yin tambaya a cikin zauren mu, kuma insha Allahu malam zai bayani daidai gurgudu kamar yadda aka saba. Kar mu kalla ku da me za mu shirin ne.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To abinda za mu buɗe shirin da shi shine jan hankali dangane da abin da ya shafi rayuwarmu da kuma halin da muke ciki a yanzu. Duk da cewa akwai waɗanda suke da ganin kamar malamai sun matsa suna ta magana akan cewa laifinmu ne yake jawo waɗannan abubuwa, don na ga kamar akwai wasu masu inkarin cewa don me malamai suke damun su da cewa laifinsu ne, su me ma suka yi. Ai idan zunubi ne, ga irin ƙasashen Amerika, ga ina ne, duk suna yin zunubi kuma ga shi yadda rayuwarsu take da kaza da kaza. To amma dai shi addini na Allah ne, kuma Allah nan shi ke da duniyar gaba ɗaya, kuma shi ke saka jin daɗi, kuma shi ke saka wahala. Ya faɗa ya ce duk waɗanda suka yi halin kirki zai kai su gidan aljanna bayan mutuwa, kuma ina jin ko mai wannan maganar shi ma ya yarda da wannan. Sannan Allah ya faɗa duk masu halayyar mummuna zan kai su gidan wuta. To a rayuwarmu ta duniya akwai misalai, duk waɗanda suka yi kirki suka bi dokoki, gwamnati ba ruwanta da su, kuma ba ta kama su. Amma duk waɗanda suka saba ma dokokin gwamnati ana kai su gidan kurkuku. Haka ne? To ashe kenan mummunan aiki akwai abin da zai jawo. Komin tsiyar mutum, komai yadda yake kallon wani abu, to mummunan aiki akwai abin da zai jawo akan al'umma. To a wannan lokacin ni ban tabbatar ba, amma jan hankali kawai nake yi saboda zinace-zinace da suka yi yawa. Malam Abubakar, na ji wani bidiyo wata mata tana kuka, tana sharɓar hawaye, tana jijjifi irin na kuka, tana cewa mutane su ji tsoron Allah da masu hali da suke da hali, cewa yanzu ashe mace ba za a iya taimakonta ba idan tana jin yunwa saboda ta rasa abinci sai an yi lalata da ita, a ba ta kuɗi ta je ta ci abinci. Ya jama'a, yanzu idan akwai, ni ban tabbatar ba abu, tunda dai na ji ne kawai a duniya haka, kuma an saka mun ma na ji jijjibin kukanta, an tura mun na gani na ji. To idan yanzu halinmu ya kai a haka, cewa a wannan yanayi da Allah ya kawo, wai a wannan halin wani yake amfani da kuɗinsa ba zai iya biya ba wata mata ko ya ba ta taimako ba, sai dai ta ba da kanta ya yi amfani da ita sannan ya ba ta kuɗi. Idan wannan haka ne, to mu jira waɗannan abubuwa da zan ambata za su same mu a cikin al'umma. Abu na farko dai dama ita zina idan ta fita irin wannan kabiratun minal kaba'ir ne, wato manyan zunubi ne daga cikin zunubai manya. Saboda haka kenan duk waɗanda suka ɗauka ma kansu yin kaba'ir ba za su samu tsira ba a wajen Ubangiji sai dai in an tuba. Abu na biyu kuma malamai suka ce ita wannan zinar ta jilibu su'a wa sayyi'at, tana jawo mummunan yanayi da mummunan sakamako. So kaga kenan da wannan maganar ba za mu iya fita daga mummunan yanayin da muke ciki ba, tun da zinar ma jawo shi take ta kawo shi. Ma'ana tana jawo shi ne da in baya nan, to yanzu za ta rinka gayyato shi tana kawo shi mummunan hali da mummunan yanayi. Sannan jambul amrat shine na uku, za ta jawo cututtuka, su ma muna fama da su. Rashin lafiya iri daban-daban suna faruwa a cikin wannan al'umma. Wasu rashin lafiyar har an yi gwaje-gwaje an kasa gane su. Na huɗu shine taftahu abwabul ma'asi. Zina tana buɗe ƙofofin sabo, banda ita kanta sabo ne, to tana buɗe wasu ƙofofi kuma na saɓon na daban. Saboda kamar wanda ya zina to ya faɗa cikin wani laifi ne mai bazuwa, wanda idan ya bazu zai iya jawo wasu munanan abubuwa kuma a cikin al'umma. Sa'annan na biyar suka ce in dai zinan za ta bazu haka, to sababin lisharri kullu, duk wani sharri da ka sani ita zinan sababinta ne. Kuma ana yi. Kwanan nan bai wuce sati guda ba na je ni ofishin civil defense, dama kuma ina zuwa. Na je na ga wasu matasa, dukkansu sun tabbatar da kowa mazinaci ne, mazansu da matansu, daga ciki har da matan aure, har da matan aure. Abin takaici ma ita kan ma ɗayar ‘ya'yanta sun zo su uku wasu huɗu ne, sun zo su ganta. Babban yaron shine shekararsa 12, amma ga uwarsu ta yi wannan laifin. Kaga wannan abu yayi muni, yayi muni malam. Sababi ne na kowane irin sharri da ka sani. Yanzu a ce mace tana da miji ta yi waya da mutum fasiki ya je lojin da ita, ya yi zina da ita, da kansu suke faɗa Malam Abubakar. Da mijinki, kai kuma kila da matarka a gida, amma ka iya ɗaukowa waya ka kira ta kuma ka faɗi inda za ku haɗu, aka je aka yi wannan fasikanci. Wani irin cin amana ce, wani irin cin amana ake yi ma juna. Da matar mutum da take da aurensa za ta je ta kwanta da wani mutum, a gama da ita ta ɗauko kayanta ta saka ta dawo gidan mijinta ta zira masa idanu. Wani irin rasar kunya ne wannan, wani irin cin amana ce. Kuma ta yaya mutum shi zai bar matarsa ya kirawo matar wani ya je lojin da ita, ya yi fasikanci da ita, ya je hotel ya yi fasikanci da ita, ya dawo wajen matarsa yana ɗebo mata abin da ba shi kenan ba. Yanzu Malam Abubakar, tsakani da Allah, duk wanda mai matar da ya kama wannan mutumin kana jin zai ƙyale shi? Ko ita mijinta a kama shi da haka za ta ƙyale shi? To amma ta yaya mutane suke fassara cewa wai yanzu ga mutum ma ba shi ya halitta matarsa ba, ba shi ya bata duk abin da ya mata ba, auren ta yi, amma in ya kama wani da ita zai masa kisan gilla ko zai masa wani abu. To sai Allah kuma da ya halitta ka je kai zina kuma ka ce ba zai yi komai ba, wai kana ma tambaya me kuka yi, wai ku ba ku yi komai ba, dan me za a matsa muku? Da maganar wai malamai kullum suna cewa mutane wai laifin su ne halin da aka shiga. Amma ba Alkur'ani ne yake wannan maganar ba. A cikin Alkur'ani ya faɗa, awalan ma asabatkum musiba, ya ce ko da yaushe ma musifa ta same ku, ko da yaushe wata musifa ta same ku, qultum anna hadha, sai ku rinka cewa ta ina ne wannan? Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum, ga ya musu ya Muhammad, daga kansu ne, daga ayyukan da suke yi. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, duk abin da kuka aikata na mummuna, na abin da ya same ku, duk abin da ya same ku na daga muni, na kaskanci, na talauci, na kuncin rayuwa, na duk abin da kuka samu, fa bima kasabat aydikum, Allah ya ce saboda abin da hannunku yayi ne ku kuka aikata. To kuma dan me za a kasa gaya wa mutane laifin su ne? Ai ba cewa aka yi wani kai ne ba, cewa aka yi laifinmu ne dukanmu gaba ɗaya. Abin da ya kamata a shine tuba a koma ga Allah.
Sa'annan zinan nan zihabul wara, tana tafiyar da kyama, tsantseni. Da haka mazinaci ko haram ko halal, a to tun da ya zina kan me ya rage? Ai kyamarsa ta tafi. Saboda haka zina tana tafiyar da kyama. Sannan abu na bakwai suka ce qillatu din, tana mayar da mutum addini ya zama baya baya, kullum addinin ka raguwa yake kullum. Na takwas shine nashrul hiqd, tana gadar ko tana yada da gaba. Yanzu mutumin da aka je matar shi aka kira ta ta waya, aka je hotel aka yi zina da ita, akwai ranar da wannan mutumin inda za a kama shi za su shirya da wannan mutumin? Ai ba ranar. To kuma akwai ranar da dangi za su shirya shiryawa? Dangin waɗannan da dangin waɗancan, kaga kenan sun watsa gaba a tsakani.
Mm.
Na tara suka ce akwai fasadul buyut, gidaje za su lalace. Ma'ana gidaje ba za su tsaya da tarbiyya da abin da ya kamata ba, tunda zina ta fantsamu cikin al'umma. Yu'addi ila al-qatl, zina tana kaiwa zuwa ga kisan kai. Ko ɗazun nan muke ta jin labari wai ko an haifu ne a wata makaranta daga cikin makaranti da ake da su, daga wata makaranta, sannan kuma an kashe yaro ya mutu ko?
Na jami'a. Inda ya yaron daga sama ba. Ya mutu.
To kaga ai zinan ce ta sabbaba kisan kan.
Haka ne.
Da ta aure aka haife shi ai ba zai yi ba. Yu'addi ila al-qatl, saboda haka zaka yi ta ganin kashe-kashe za su yi ta faruwa. Tajlibul faqr bainan nas, tana kawo talauci tsakanin mutane. Yanzu talaucin ya damu mutane ko bai dama ba? Talauci ya damu mutane, kuma zina ce.
Ya wuce shaƙa ne.
Zinan ce ta jawo wannan talaucin. Saboda haka za ta ci gaba da kawo mana talauci din, ba za a samu kwanciyar hankalin ba. Na 12 shine za a samu dhiqus sadr. Shi karan kansa wanda ya zina, da zai yadda ya faɗi gaskiya, sai ya gaya maka bayan ya gama ransa yana ɓaci, ba daɗi yake ji ba. Ita kanta wadda aka yi zina da ita sai ta yi nadamar mai yasa ma ta yi haka. Bayan an gama zina sai ta ji haushin kanta, sai ta samu ɓacin rai. Haka saɓo yake, shi bai taɓa ba da kwanciyar hankali ba. Halal ne da bin Allah suke faranta rai, amma duk inda ka samu zunubi ɓata rai yana ka jawo ƙuncin ƙirjin mutane. Abu na 13 shine yaqtulul haya, zina tana kashe kunya. Maza da mata za su dawo ba su da kunya, kowa yana nema ya barbari ɗan uwansa akan abin da bai dace ba. Yadda kaga dabbobi ba sa jin kunya, to haka mutane za su dawo ba su da kunya saboda zina ta yatsu a cikin su. Zulmatul qalbi na 14 shine zuciya za ta yi baki kiran, zai zama ba ta da tausayi, wa'azi baya ratsa ta, mutuwa ba za ta sa ta ta ji tsoron Allah ba, wani abubuwa da Allah zai yi wa'azi da su duka duhun ya rufe, zuciya ba za ta iya karɓa ba. Abu na 15 shine damsul basira, zunubi zai shafe basira, basirar da take cikin zuciya ta karɓan ilimi ko gane wani abu. Babu abin da zaka zamanto kana da basira a kansa sai abubuwan shaidana, sai abubuwan da suka zama na saban Allah. Alfaqrul lazim shine abu na 17. Talauci abu na 16 shine talauci lizimtacce, wanda Allah zai yi ta rubutawa a zuciyar mazinaci ko a zuciyar mazinaciya. Kullum duk abin da ta samu, duk abin da ya samu a duniya ba zai iya wadata ba, saboda yana da talauci lazimi a zuciyarsa. Wahshatul qabr shine na 17. Idan ya mutu ya shiga cikin kabari, to zai gamu da abubuwa na tsoro da abubuwa na tashin hankali, da kuma ba zai ga kyakkyawan abu ba, sai dai ta ganin munanan abubuwa na ba da tsoro da firgita. Allah ka tsare mu. Sannan dhiqul qalbi na 19, zuciyarsa a tsuke take, duk inda ka zo da maganar gaskiya ba zai karɓa ba, sai dai ya ce ka matsa masa. Kuma abu kaɗan idan ya tashi faɗa zai ta yi, zai ta zage-zage da ashar da sauransu, saboda zuciyar Allah ya tsuke ta, ya ƙi ya buɗe ta ta karɓi gaskiya. Duk abin da ya zo na gaskiya to sai dai ai faɗa da shi. To abu na ƙarshe shine na 19 ai na 20, ghadabullahi ta'ala, shine mai yin aikin zai faɗa fushin Ubangiji. Sannan kuma fushin da Ubangiji zai yi ba shi kaɗai zai shafa, zai iya shafan al'umma. Shine wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa.
Waɗannan abubuwa musulunci ne yake magana, ba ni ne nake magana ba.
Mm.
Musulunci ne yake magana, ba ni nake magana ba. Tun ba a haife ni ba waɗannan maganganu suna nan, innama kawai dai ba a ɗauko su an faɗa ba ko baka ji su ba, amma suna nan a addini kuma haka suke. Don haka in har muna so komai namu ya dawo normal, to sai an daina sabo, shine gaskiyar magana. Amma in ana sabo, to wani ya daina ma tunanin wai cewa za a iya samun daidaito da Ubangiji. Domin ko gwamnati in ka saba mata ba a shiryawa da ita, ko dai kai apology ko ka daina, ko kuma su kama ka su kulle.
Mm. Mm.
Idan ba haka ba, to ba za a abin nan ɗinka ba. Saboda haka shi Ubangiji in an fusata shi, to yana da musifu iri daban-daban. Allah yana da alhairai, yana da kuma azabobi iri daban-daban, kuma shi ya san irin hanyar da zai biya kama mutane. Haka nan kuma in sun masa da'a, shi ne ya san irin hanyoyin da zai biya musu rahama, ya rangwanta musu, ya ba su tausayi, ya ba su kwanciyar hankali, ya ba su arziki, ya ba su abinci, ya sauƙaƙa musu al'amura.
Mm.
Idan suka saba kuma Allah shi kaɗai ya san irin hanyoyin da zai biya azabtar da mutane. Domin ai gwamnatoci ma da masu shari'a suna da hanyoyin hukuma na azabtar da mutane.
Mm. Haka ne.
To balle halittar Ubangiji, ba balle Allah da ya halitta, a ce shi ne wayon mutane zai iya sa Allah ya ƙyale su, ba zai yi ba. Sai dai ɗa'ar su ga Allah da tubansu ya sa Allah ya ƙyale su, amma saɓansu da zunubinsu zai jawo musu musifa daga wajen Ubangiji. Kuma wannan shine halin da muke ciki. Dukkan lokacin da musifa ta same ku, Allah ya ce fa bima kasabat aidi, saboda abin da hannun mutane ya aikata ne ake samu su.
Mm.
Da haka hanya ɗaya ta rage mana mu tuba mu koma zuwa ga Allah. Wannan ita ce mataki da mutane ya kamata su bi. Domin na ji ko a shirye-shiryen da ake can kai, ba ma abun nan ba, ko wani program ake, in dai an kawo magana sai ka ji wani ya ce, sai ka ji wani ya ce to mu tuba ga Allah.
Haka ne.
Mutanen kirki suna nan, wani zai buga waya a cikin program da ake, ba mu dai da mafita sai Allah.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Wannan ba wai a shirin addini ba, ko a shirin yau da gobe da duk abubuwan da ake ta yi, in an kawo matsaloli to mutane da yawa za ka ji in sun buga waya suna comment cewa fa a koma ga Allah ne.
Mm.
To kuma wallahi ita ce gaskiya, fa firru ila Allah.
Gaskiya ne. Na'am.
Haka Qur'ani ya ce ku koma zuwa ga Allah. Idan kun koma zuwa ga Allah, to shikenan zan canza muku dukkan abubuwan da suka ɓaci ko kuka rasa ko halin da kuka tsinci kanku.
Mm. Na'am.
Allah ka yaye mana.
Amin. Allah saka da alkhairi, akramakallahu, da wannan faɗakarwa. Da fatan za mu gyara mu tuba mu koma ga Ubangiji ɗin domin mu samu mafita daga cikin matsalolin da muke ciki da suka dabaibaye mu. 08028111738 ga wanda ke sauraron mu a rediyo, ga wanda ke kallon mu a talabijin, akwai lambar waya a jikin akwatin talabijin ɗinku wacce za ku ɗauka ku kira domin yin tambaya a cikin wannan shiri mai albarka da muke gabatarwa yanzu haka. Ga mai kira mu na farko a cikin shirin na yanzu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa
Barka da shigowa, wa ke magana daga ina?
Ana dan kana magana da Usman Ando Sulban Matasan Gombe.
Na'am.
Na bugo ina wa malam fatan alheri.
Muna godiya.
Kama Allah ya kara mutunci.
Amin.
Amin, jazakumullahu khairan.
Akan maka Allah akwai wani abu da ya faru da ni.
Na'am.
Na'am.
Wato masallacin da nake da yake da ina kwanta ni, amma yanzu Allah cikin ikonsa ya hore min gidana, ina nan a wurin gari.
Mm.
Alhamdulillah.
To gaskiya akwai wani zargi da nake kuma ya zama gaskiya, wato wani mutum dan ba ya zuwa masallacin mu, amma ranar da na je shi sai na waye na san da nake da sanda ta ba samu ba. Na cigiya na cigiya sai sanda ta ba.
Kasa.
Na'am.
Na cigiya na cigiya ban samu ba, kuma tun daga nan ban ƙara jin mutumin nan ba. Allah da ikon shi wata rana kuma a gidana har yanzu din aka ce wai an gan shi ya zo kusa da gidana, amma lokacin ni bana nan, amma ya ɗauke min sanda kuma har yanzu. To ni dai abin da nake so ga malam taimaka a kira ga mutane cewa sandan da ba wata abu bace illa ice kawai. Dan haka in ma yana wani abu da ita mai sani ba zai samu biyan ba, in ma ya samu talala ne Allah yake mashi. Da sauran ire-iren wa'annan abubuwa. Salamu alaikum. Sunana Usman Sando, ƙarfin mukafin ruwa.
Na'am.
To Malam Usman, alhamdulillah, Allah shi albarka, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka.
Amin. Amin.
To ban sani ba, kamar da yadda nake fahimta, ko wataƙila shi yana da zargin ko yana da tsammanin ana ɗaukan sandan ne don a yi wani magani ko wani siddabaru da ita. Kamar dai haka nake ƙoƙarin in fahimta. To lallai kamar yadda ya faɗa, babu wani abu da zai same shi sai abin da Allah ya hukunta.
Mm.
Wa ma hum bidarrina, ko haka Allah ya ce ba za su iya cutar da komai ba illa bi iznillahi, sai da izinin Allah.
Mm.
Kuma duk abin da kuka ga ya same ku to da izinin Allah ne. Balle ma muna fata ba abin da zai samu Malam Usman insha Allah.
Insha Allah.
Wannan shine fatan mu. Shi kuma wanda yake yi ko ma da wata manufa ce ta yi wani siddabaru ko ba da wannan manufar ba, ba daidai ba ne ya ɗauke sandar makaho. To akan ma me makaho za ka ɗauki sandarsa wanda kamar ita ce jagoransa ba.
Mm.
Ka san yana tattankwarawa ne saboda yana buga ta gaba gaba, saboda in akwai rami zai ji rami, haka yake tafiya.
Ya gane. Mm.
To yanzu wannan bawan Allah da ya cancanci kai masa taimako, wanda aka ce in ka gama zai faɗa rami ko sallah kake an ce ka daina ta domin ka tsamar da shi daga cikin kar ya faɗa cikin wata wahala.
Ka yanke. Mm. Mm.
To yanzu ma wai sandarsa ka bi kake ɗauka, me sanda za ta maka? Sa'in sayar da ita za a yi nawa za a biya? In kuma tsabar ƙiyayya ce to me ya jawo ta?
Mm.
In kuma wani siddabaru za a yi to ya ƙara halaka, ya shiga cikin wani abu. Domin ba mamaki watakila ya zamanto kamar yadda yake hasashe, watakila ya ɗauka ne ko don aje a yi wani magani, ko a alaƙanta abin da makanta, aje a yi wani siddabarun cewa shi ma wadda za a yi abin a kansa ya zamanto kamar ba ganin yake ba ko wani abu mai kama da haka.
Mm. Mm.
Ko ma dai menene, Allah zai yi hukunci akan wannan al'amari.
Sosai.
Amma muna jan hankali ga mutane, sata dai ba za ta sa kai kuɗi ba. Duk waɗanda ake kamawa a ce sun shiga gida sun yi sata ko sun ƙwace waya ko sun yi sata, har yanzu baka samu wani mutumin da ya yi kuɗi saboda yana sata ba. Irin waɗannan sace-sacen ba za ka ga mutumin da aka ce saboda tsabar satarsa yanzu gashi ya gina gida, ya tara kuɗi.
Mm. Ya tara
Da bakunan mutane da tsinuwar mutane ba ta barin su suke ko'ina.
Kai tsiya.
Kuma annabi ya la'anci ɓarawo, ya ce la'anallahu sariq, Allah ya tsine mu ɓarawo. To kaga wanda ya zama tsinanne a ina ake tsammanin albarka a gurinsa?
Babu.
Kuma tsinuwar ta fito daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan dukkan mutane ba wanda zai faɗa maka abin kirki. In dai an ce an kama ka da sata shikenan matsala ta zama ta faru.
Mm.
Saboda haka a ji tsoron Allah a daina waɗannan al'amura. Allah ya sauke.
Allah saka da alkhairi da fatan ya ji wannan bayani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello.
To na ji wannan baya.
Ina ga wannan yawanci masu talabijin ɗin nan sukan jira idan suka kama sai su jira sai sun kalli a jikin talabijin kafin su.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke magana?
Kai tsaye kuna magana da Musa Usman daga nan garin bayan shi a ƙaramar hukumar Kano.
Na'am.
Eh, tambaya na ga malam ba,
Mm.
ina masa fatan alkhairi da fatan an zo gidan rediyo lafiya.
Amin.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Yawwa, wannan abun nan babanmu ne Allah ya masa rasuwa.
Mm.
Na'am.
To, muna da wani kakanmu ne, to shi kuma dama asalin baban namu. Yana an kakan namu shi kanin babanmu ne.
Anya wannan ya san me zai
Kanin kakanmu ne na wanda ya haifi babanmu.
Ba tarihin ku muke son ka samu, ka tambaye mu tambayar mu kawai, ka tambaye mu, amma tarihin ku wannan ba shine zaka karanta shi a nan ba.
Mecece matsalar?
Me ya tambayar ka? Saboda lokaci yana tafiya.
Tambayar ba,
Mm.
Yawwa.
maganan gona ne mu nan ba ‘ya'yan.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke magana daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, a rage muryan talabijin ɗin.
Ana. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hello.
Sunana Imran daga nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Abubakar, barka da aiki. Ina gaida malam, malam sannu da zuwa, Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin, muna godiya.
Irin faɗakarwar da kake mana, Allah Ubangiji ya kai wannan lada bisa mizani.
Amin, muna godiya.
Kuna magana da Isa na El Sagir ne, malam.
Na'am.
Na'am.
Wato kamar yadda ka yi magana, malam, akan kaje sun ga abin da ka tarar ɗin nan, akwai wani zan ina jin rediyo, malam, na ji wani ɗan jarida shi ma ya je silsil ɗin nan yana hira da wata wanda abun ya ɗaga min hankali, malam. Yake ɗan jarida yake tambayan ta kan cewa ya aka yi ta tsinci kanta a irin wannan hali, ana zuwa hotel ana zinace zinace misali da ita. Take cewa, malam, mahaifinta ɗan acaɓa ne, ya fita acaɓa, malam, an zo an buge shi, an ɗauke wannan mashin ɗin, barayi sun sace. Sannan ya zo yana jinya, malam, yana cikin jinya kuma sai ya yi faralai, malam. To kuma ana buƙatar kuɗin magani, su kuma ba su da hali. Kawarta ita ta ɗauke ta ta jefa ta a cikin wannan halin, suka je ana biyan buƙatu da su, ana ba ta kuɗi tana kawowa gida. To malam, Allah ya saka da alkhairi da irin faɗakar wanda kake yi. Sannan halin da ake ciki a wannan ƙasa game da zinace-zinacen da ake, malam, duba da halin da ake cikin nan ya ba da gudunmawa sosai, malam, sai dai Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan fitina da muke ciki kawai.
Amin malam, amin, amin malam. Amin.
Madalla, muna godiya da wannan ƙarin bayani.
Mala Bakar, wannan abun da
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
to shi kenan, bari mu ci.
Allah Bakar ya da kai da Sheikh Adamu Muhammad da Corona muku fata alheri.
Muna godiya.
Muna godiya.
Wa ke magana daga ina?
To kai dai da ta da Muhammad daga nan karamar hukumar Shani.
Na'am.
Yawa malam, ina maka fatan alheri da godiya faɗakarwar da kake wa mutane ko masu tambaya nan da Allah samu mutum yayi kira yayi tambaya ya tabbatar da tambayan da zai yi din ga ta nan a rubuce sabili da yana bata mana lokaci.
Muna godiya.
Na gode, ku tashi lafiya.
Gaskiya gaskiya ne malam.
Mun gode Malam Mahmud.
Ina son ƙara ɗan magana akan abin da Yar Sagir ya faɗa.
Na'am. Na'am.
Gaskiya ne waɗannan abubuwa suna nan suna faruwa, kuma wannan yanayi wasu mutane sun yi amfani da shi domin su jefa wasu cikin halaka. Amma ta yaya ɗan adam zai kalli mutumin da yake da buƙata sannan ya ce idan ba za ka iya taimakonta ba, bai kuma kamata ka yi zina da ita ba?
Ƙyale.
Wannan laifi ne kan laifi, wahala ce kuma kan wahala. Kuma har yanzu kenan kamar ba ma jin tsoron Ubangiji da ma abin da ya same mu don mu fita daga cikinsa.
Na ƙara lafta kanmu.
Kamar ƙara ma kanmu laifi muke ta kuma muna ƙara ma kanmu wasu abubuwa. Ga mabuƙaciya kana da hali ka ba ta sadaka ko ka taimake ta, mahaifinta ba lafiya, amma ga wasu ƙawaye saboda ba a samu ba su kuma sun lalace, saboda haka sun ɗebi wasu sun kaye su sun shigar da su cikin halaka.
Kuma sun
To ta hanyar saɓon Allah ake samun biyan buƙata? Ba a samu. Ta hanyar bin Allah ne ake iya samun biyan buƙata. Don haka ba za ku samu abin da ke gurin Allah ba sai kun masa da'a. Kuma ko ɗan adam a duniya shi karan kansa wanda zai yi zinar, ai sai da aka yi masa da'a ne aka yarda da shi sannan ya samu ya yi zina. Da ba a yarda da shi ba zai ba. Saboda haka hatta kayan da ke gurin Allah ba za mu same shi ba sai mun masa da'a.
Sun masa da ƙwarai da gaske.
Saboda haka dole ya zamanto cewa mutane, dan Allah muna roƙo masu irin wannan tunani, saboda wata wahala zai ce wa mace sai ta yarda da shi ya yi fasikanci da ita sannan wato zai iya biya mata wata buƙata. To gaskiyar magana ka jefa kanka cikin halaka, kuma ka yi amfani da wahalar da mutane suke ciki ka halakar kuma ka halaka kuma ka shiga cikin zunubai wanda Allah kaɗai shi ne ya san abin da zai. Allah mutane su ji tsoron Allah. Ire-iren waɗannan mutane in ba za ka iya ba, ba ka da abin da za ka ba su, yi musu addu'a. Allah ya kawo yadda za a yi ku fita, Allah ya kawo muku sauƙi. Amma dai gashi ba zan bayar ba sai kin yarda da ni an yi kaza an yi kaza. Haba jama'a, haba jama'a, haba jama'a. Mutane ba za a ji tsoron Allah ba. Ka tuna ranar da kai Allah zai ƙurar da kai, ya ajiye ka, ya kashe ka kuma ya tsayar da kai a gabansa, ya tambaye ka wani abu za ka gaya ma Allah. So Allah ya sauke.
Amin. Allah sauwaƙe.
Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Malam Abubakar ya barka da rana.
Barka dai, wa ke magana?
Kai tsaye kana magana da Abdullahi gidan Giginya Shirya ya Malta ba.
Na'am.
Ina yi ma malam fatan alheri iri iri da suke mana, muna jin daɗi, Allah ya ya taka da alheri.
Muna godiya. Amin, muna godiya mu ma, Allah ya saka da alheri.
Mun gode malam, Allah ya da alheri.
Amin amin, Allah ya yi albarka.
Allah ya sa gama duniya lafiya.
Amin malam, mun gode.
Allah ya taimaka, Allah ya yi jagora.
Jazakumullahu khairan. Amin amin, mun gode.
Amin.
Madalla.
Muna godiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Layin TV ko?
Wasu layin TV. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu
Wa alaikum salam.
An wuni lafiya.
Lafiya lau, wa ke magana daga ina?
Sunana Maryam daga Dawaki.
Na'am.
Ina malam ko ina son malam da sauran mutane suna da addu'a nan Ibrahim amma ya koma.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ka kawo mai ceto.
To Allah Ubangiji ya baki mai amfani. Allah ya kawo mai amfani kuma sai a yi haƙuri.
Allah sa mai ceto.
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ta binne ɗaya ko biyu ko uku za su zama mata hijabi tsakaninta da wuta.
Sallam.
Wala Allah Allah ya miki tanadin aljanna ne da wannan yaron. Domin da annabi ya faɗi mai uku sai mai biyu ta yi magana. Har mai ɗaya ma a wata ruwayar an tabbatar. Wanda ta haifa yaro ne ƙanƙani kuma ya koma ko yarinya ce, za su zame musu hijabi wajen tsakaninsu da wuta. Har ma akwai ruwayar da take cewa ana ce ma yaran su je aljanna, in sun zo ƙofar aljanna za su tsaya, ba za su shiga ba, ce ku shiga, sai su ce suna jiran iyayensu.
Allahu akbar.
To saboda haka kada ki kuka kuma kada ki sare, shi mahalicci ne yake da wannan, mai bayarwan ne yake da karɓa. Saboda haka ya bayar kuma ya karɓa. Wala Allah wata daraja ce a gurin ki karɓan saboda ya ga irin haƙurin ki. Kuma manzo Allah ya ce wanda yaronsa ƙanƙani ya rasu akan turo mala'ika ya ga zuciyarsa cewa me yake ciki.
Na'am.
Idan mala'iku sun same ki mai haƙuri ne, za su kai ma Allah labarin cewa kin yi haƙuri kuma kin miƙa al'amari ga Allah. To sai Allah ya ce wa mala'iku tunda ta miƙa al'amari ga Allah kuma ta yi haƙuri, to a gina mata gida a aljanna kuma a sa ma gidan sunansa gidan haƙuri.
Allahu akbar. Allah.
To kaga wannan duk daraja ce, saboda haka ki yi haƙuri, ba kuka ake ba. Kuka ba abin da zai jawo miki, ba kuma abin da zai ƙara miki, kuma ba zai sa Allah ya canza ba.
Allah.
Saboda shi Allah shine mai yin komai. Don haka muna fatan za ki mayar da al'amari ga Allah, ki koma ga Allah, musifa ce. Sa'annan kuma sai ki roƙi Allah ya baki wani mai amfani. Ba abin da Allah baya yi. Wannan shine.
Allah saka da alkhairi. Da fatan kuma Allah ya bata mai amfani ya sa wannan kuma ya ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Abubakar Yaha da kai da Malam Adamu da Kuro, ina muku fatan alkhairi daga nan kasuwar mata layin Alhaji Muktar Mai Biredi, suna na Abubakar Sadiq.
Na'am.
Muna godiya Malam Abubakar Sadiq, Allah ya albarka.
Malam yana maka fatan alkhairi ko da yake babu dare babu rana, Allah ya jikan ma'aifa.
Amin malam, mu muna ma fatan alheri.
Allah kuma ya ba da lada.
Amin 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 amin.
Allah ya samu amfani da abin da kake gaya mana ba dare ba rana, muna maka fatan alkhairi malam.
Amin amin. Amin, muna godiya, Allah shi albarka. Allah ya albarka. Mun gode.
Amin malam, ina maka fatan alkhairi, yau dai ba da tambaya, kawai fatan alkhairi na gaya maka malam.
Mun gode. To wallahi mu ma muna maka fatan alheri Malam Abubakar Sadiq.
To muna godiya ta yi gaske.
Allah ya yi albarka, Allah ya ji kan mahaifa.
Yawa. Amin malam, amin malam, amin.
Mun gode, mun gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam barka da.
Barka dai.
Yawa, muna godiya.
Masha Allah, kana magana ne da Malam Haruna mai kara agogo Rabi ba lokacin da ƙungiya wa State.
Na'am.
Na'am.
Malam, gaskiya wata tambaya nake so na ɗan yi.
To muna jin ka.
Yawwa. Mutum ne kamar misali ina cikin sallah mai raka'a huɗu.
Mm.
To, ina cikin sallah mai raka'a huɗu da ne zaman tafiya raka'a biyu da ne raka'a biyu ne zaman tafiya don miki. Da na sake sai na koma sai na manta akan na zaman tafiyar nan na raka'a biyu sai sake zama.
Mm.
To, da na sake zama Kaga na yi raka'a uku zama uku zama biyu kenan.
Mm.
Sai na tuna akan cewa wannan zaman ba na ya kamata in zanna ba, sai na kawo raka'a na huɗu.
Mm.
To sai na tashi sai na miƙe.
Mm. Ta
Na'am.
Da na miƙe na tashi sai na zanna, sai na saka rakawa raka'a ɗaya zama huɗu, sai na zanna ne sallama.
kawo ta huɗu. Na'am.
Sannan sai na abin nan ba a ji a ciki ya kashe gani hakan ya yi ko dai akwai yadda za a yi a gyara mu.
Na'am. To za ka ji.
To ya nake gani ba gani na ba ne ai lamarin yadda yake, me shari'a take cewa ba kallo na ba ne.
Mm. Ya yanda ya yake. Na'am.
Abin da kai din yayi daidai, saboda abin da kai ƙari ne, domin ka zauna a inda ba mahallin zama ba, sannan kuma da ka tuna sai ka tashi, to wannan zaman da kai ƙari ne, kuma shi kuma ƙari dama yana jawo ba'adi ne, ɓangaren ƙabli kuma yana faruwa ne akan rage.
Mm. Zama ya zama mm. Mm. Mm.
Saboda haka yadda kai din yayi daidai, inama kawai dai in kwatance kai to kwatancen ka za a ce ya dace, to amma dai ba a son ka yi ibada da kwatance.
Mm. Mm.
Wannan kamata ya mutane su nemi ilimin wannan al'amari su zamanto suna yi, amma yadda kai alhamdulillah ya yi daidai, domin dama hukuncin shine sujjadar ba'adi.
Mm. Na'am.
Allah ya karɓa mana.
Allah saka da alkhairi. Muna da kuma tambaya wadda muka samu daga jamhuriyar Nijar ga masu bibiyan mu.
Na'am.
Wanda ya ce tambayarsa ɗin shine akwai abokinsa da ya kira shi akan zai turo masa kuɗi, zai saya masa kayan kiɗa da waƙa.
Na'am. Na'am.
To shine yake tambayan me hukuncin haka, idan ya saya masa ɗin akwai wani kamasho na wani zunubi ne ko kuma dai yaya?
So idan ka dubi Alhalal wal Haram na Dr. Yusuf al-Qaradawi ya kawo kan bai'ul alatul lahawi, wato shine sayar da kayan kiɗa.
Na'am. Mm.
Shi a yadda ya kawo magana ya ce bai halatta ba.
Na'am.
Duk wani abun da zai shagaltar da mutane kuma shagaltarwansa ta fito a fili,
Mm.
to bai halatta ka sayar da shi.
Mm.
Duk abun da zai zamanto alatul lahawi ne, kayan wasa ne wanda zai shagaltar da mutane daga barin Allah, ko kayan kiɗa, bai kamata mutum ya sai da shi ba.
Mm. Mm.
Shi ya nuna cewa ta wannan hanyar, don yana magana ne akan ta wace hanyoyi ya kamata ɗan adam ya mallaki kuɗi.
Na'am.
Akwai kyauta, akwai sadaka, akwai sadaki, akwai ƙwadago, akwai nema, akwai wane ne. To sai ya zo irin abubuwan da kuma haramun ne ka nemi kuɗi da su.
Na'am.
To ya saka wannan daga ciki.
Na'am.
Daga ciki har da masu irin wasu abubuwa na kamar irin su yar bebi waɗanda ake kamar hoton kare, irin kaga kare an yi shi da kunnuwa haka da yadi, wadda wasu suna siya su saka a mota.
Sana. Mm.
Da dai duk ya kawo irin waɗannan abubuwa ɗin a cikin Alhalal wal Haram nashi na Dr. Yusuf al-Qaradawi.
Na'am.
Ya kawo wannan, ya ce kuma bai kamata wani mutum ya taimaka a sai wannan abin ba ko ya yi tallansa ko kuma ya zamanto sana'ar. Kamar yadda wai menene yadda ake ba da wata kissa ta inganta ko bata inganta ba, cewa Annabi Ibrahim an sa shi tallan waye kaza da kaza da kaza, yana cewa waye zai sai abin da ba zai amfane shi ba zai cutar da shi.
Mm.
To bayan ba zai maka amfani ba zai cutar da kai, don zai ci maka lokaci, watakila ka yi zunubi da shi, shine ya cutar da kai da sauran wasu abubuwa.
Mm. Mm.
Amma dai ala ayyati halin, Qur'ani ya ce ka yi taimako akan bin Allah, kada ka yadda ka taimaka akan sabon Allah.
Mm.
Duk abin da za a yi sabon Allah, kar ka ba da gudunmawa a kansa. Saboda haka in mutum zai siya ya je ya siya da kansa, amma kai ba za ka taimaka wajen sayan kayan kiɗa ba, domin shagaltuwa ce.
Mm. Na'am.
Kowa ya sani kiɗa dai ba abu ne wanda ake tinƙaho da shi ba.
Gaskiya ne.
Hatta masu yin sa in ka zo kana hira da su kamar yadda kuke hira da su, za ka ga shahararren mawaƙi makaɗi yana kiɗa, amma in ka ce batun ‘ya'yanka kana son su gaje ka, sai yayi wani shiru haka.
Mm.
Wani ma zai ce a shi ba ya son ‘ya'yansa su gaje shi, to ai shi da kansa ma yana ba ma kansa hukunci.
Mm.
Ai ba zai yi yanzu dan ka zo kana rera Alƙur'ani, ka haddace Alƙur'ani, kuma a tambaye ka ‘ya'yanka za su gaje ka, ka ce ba ka so.
Mm. Eh.
Ai ba zai yi ba. Saboda haka duk wanda kaga an tambaye shi ya ce to yanzu yaya ‘ya'yanka batun cewa kana kiɗa, kana waƙa, kana rawa, kana da ‘yan mata, me kake yin ‘ya'yanka za su gaje ka akan wannan?
Mm. Mm.
To shi da kansa zai ce baya son ‘ya'yansa su gaje shi. To saboda tunda baya so kuwa, to ba abu ne kenan na kirki ba. Duk abin da zai zamanto shagaltar da mutane ne, kar ka yi taimako a kansa don zunubi ne.
Mm.
Dan haka ka yi taimako akan bin Allah.
Na'am.
Na'am.
To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Abubakar ya kai da Malam ta da faro, suna na Uncle Taban, ina kiran ku daga nan babbar kasuwa.
Na'am.
Ko ina yi wa Malam barka da shigo, Allah ya kara wa rayuwa albarka. Allah ya kara wa imani na tsawon kwana mai albarka.
Muna godiya. Amin, muna godiya.
Na'am.
Amin, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Malam, tambaya ne da kuma ko jan hankali zan ce.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah da irin da halin da ake ciki na sai aka kawo wa ɗansa kayan aure,
Mm.
Na'am.
to sai zama ba ya da shi, kusan ma kayan ya ce kar a kawo, don shi yadda zai auren har ya kawo da sadaki da komai, ganin ba da kuɗin gado, kuɗin waye, irin wannan dai jere da ake da sauransu, sai yake karɓan kayan.
Mm.
To a taƙaice dai kasancewa ba ya da abin da zai yi har ya kai ga ko ya bar garin ne, don sun kawo min matsala, har ya bar garin saboda ba ya da kuɗin da zai jere da sauran su wannan su gado su abubuwa da abin da ya sauwaka irin wanda ake, har ya kai ga ya bar garin.
Ya je ya saya mata kayan aure. Mm. Mm.
To shi ne su yan uwan kusan ko ita yarinyar ma da sauransu da suka nuna cewa damuwansu da kan wannan abu da har sun zo sun same ni, sai suka ce to malam, irin wannan wani irin shawara za ba, don hakan yana faruwa a cikin gari da ƙauyuka da sauransu, wanda za ga yarinya ta yi sauri ana ta ɗagawa saboda shi baban bai shirya ba.
Mm.
Yadda za ga wani ya yi noma kuma amfanin gonan bai kyau ba, sai sai a bari sai wata shekara a ita dai ɗaɗɗaga saboda irin wannan kayan jeren da sauransu.
Mm.
Shine muke neman mafita malam, irin shawarwari da al'umma za a ɗoru a kai wanda ya kamata a bi a samu a tsira gaba ɗaya akan irin wannan kaya na al'ada wanda zai ga mutum har ya kai ga ya bar gari saboda yana ganin abin kunya, bai sai wannan ba, bai sai wannan ba.
Na'am. Na'am.
Allah ya fara rawa da barka. Suna na Uncle Faizal na gode.
Amin. Madalla.
To na farko dai wato tunda shawara ce ba hukunci aka ce ne ba, shawara ce.
Mm.
Na farko tun ba ba nake ta kiraye kiraye, ni dai ko ina jin ko satin da ya wuce a karatunmu na fada na yi wannan kiran cewa a sauƙaƙa sha'anin matsalolin al'adun auren nan idan ana son al'umma ta dawo cikin hayyacinta, kuma a kashe ɓangarorin zinace-zinace. Domin irin wannan abubuwan sai ga idan an kasa yi to sai ka ga watakila shi mijin da yake neman matar da ita in an al'ada ta hana, wato ma'ana ta ƙi ta bari a yi auren, to daga ƙarshe bantsewa za a yi. To bantsewar kuma wani lokaci ba a cika yin ta da kyau ba. Saboda haka shi sai ya ga kawai ya kamata duk wahalar da ya sha sai ya more kuɗinsa, shi ne sai ya je ya yi zina da ita watakila saboda ya ɓata mata rekod.
Mm.
To irin waɗannan suna faruwa. Amma yanzu shi kamar wannan da ya bar gari, kaga ba musulunci ne ya kore shi a gari ba, abin da ya kore shi a garin al'ada ce.
Mm.
Al'ada ce ta kore shi ba musulunci ba.
Mm.
Kuma tunda al'ada ce ba addini ba, ta ya za a yi a bar al'ada ta kori mutum a cikin iyalansa? Wace irin al'ada ce da ba za a iya dakatar da ita ba? Ni shawarar da zan bayar, in za su yarda da ni akan shawarar, babanta ya dawo.
Mm.
Ɗaya kenan. Idan ya dawo sai a kirawo mijinta wanda ya kawo kayan auren. Ai shi uban yanzu a ɓangarensa al'ada ta kore shi.
Mm.
Ko? To sai a kirawo mijin, a kirawo wakilinsa cewa ni ba ni da hali, amma na san duk abin da kai na kaya yanzu bai kai iya shekarun da na ina kashe kuɗi a kanta da ciyar da ita da suturar da na mata bai kai ba.
Mm.
In za a yi balance misali, ka san dai abin da uba ya kashe ya fi abin da kai ka kashe yanzu za ka yi aure.
Mm.
To amma shawara shine idan an yi turmi 12 ne, to a zaɓa mata turame guda shida.
Raba.
Idan an yi bireziya guda shida ne, to a zaɓa mata guda uku. In an yi takalma kafa huɗu ne, to a zaɓa mata biyu. Idan an sa agogo kala biyu ne, to a zaɓa mata ɗaya. Duk abin da aka yi a raba shi daidai. Wannan kayan a ɗauke shi a je kasuwa a sayar da shi, sai a je a mata gado, a mata komai da kuɗin da shi kayan da ya yi. In dai ƙaunarta yake na tsakani da Allah, wannan hanyar za ta ba su sauƙi.
Mm.
Ban sani ba ko ka gane abin da nake nufi.
Mm. Mm. No.
Saboda haka tun da mijin yanzu ya yi, shi ne ya kasa.
Mm.
To ai dama in an yi gadon gidan wa za a kai? Ba gidan mijin ba ne?
Gidan shi za ka yi.
In an sai firij gidan wa za a kai?
Gidan shi za ka
Idan an sai kafet ko leda tsakar ɗaki gidan wa za a kai?
yi. Gidan shi za ka
Labulen da za a saka a ɗakin gidan wa za a kai?
yi. Duka shi za a sa.
Idan TV ne za a saya gidan wa za a kai?
Shi ne mai kallo.
To a raba kayan ta kashi biyu, a sayar da rabi, a ɗinka mata rabi, rabin kuma a je a mata wannan hidimar da shi. Shikenan an gama maganar. Ko ba zai yi ba?
Wannan dabarar ni ta kama hankali na.
A to ai Ai shi yasa shi addini yake da sauƙi, kuma shi ne ma hanyar da tafi kowanne sauƙi a nan.
Wallahi.
Wataƙila mijin in ƙaunarta yake tsakani da Allah, to zai karɓi wannan shawarar.
Mm.
Kuma wallahi idan aka yi ba an sauƙaƙa ba, to ai annabi ya ce babu wata mata da ta kai matar da aka sauƙaƙa al'amarin aurenta albarka, ba wanda ya kai ta.
Mm. Albarka. Allah.
Saboda haka za ta yi albarka. Sannan kuma Qur'ani cewa in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi, idan sun kasance ba su da shi ne, to Allah zai wadata su daga falalarsa.
Mm. Mm. Mm.
Kuma kowa yadda Allah yana da falala.
Mm.
Sannan sai ce wallahu, shi Allah wasi'un, mai yalwatawa ne, kuma alimun, shi ya san hanyar da zai bi yalwata su. Ai addini kam sauƙi da shi. Da za a bi wannan shawarar da duk an huta. Shi uba an fitar da shi da takaici, ita ma an fitar. To amma yanzu ka san waɗanda za su ki a cikin wannan lamarin? Mata. Iyayenta mata su ne za su ki, su ce ai an kunyata yarsu. To yanzu kuma da ubanta ya gudu an kunyata waye?
Matsalar ita kanta ma ba za ta goyi baya ba. Tunda an rage mata kaya.
Eh, an kunyata uban aiko?
Yanzu kan ba.
Yanzu uban ai yana jin kunya tun da ya gudu. Al'ada ce ta sa shi ya gudu, ya ji kunya.
Kuma zai shafe su.
Yawa, kuma dole zai shafe, a ya ma shafe su ai. Ko ai tun da kaga an kawo masa maganar, tun da kaga an kawo masa maganar, maganar ta shafe su.
Mm.
To amma wannan hanyar ita ce mafi sauƙi hanyar da za ta fitar da su. An taɓa samun wannan. Wata baiwar Allah ta zo, sai mu nema mata taimako. Na ce mata waye zai ba da taimako yanzu? Waye zai ba da taimako ki sai gado ma yarki, ki sai katifa, ki sai filo, ki sai shimfiɗin gado, duk waɗannan ina za mu samo kuɗin da za mu baki? Na ce mata idan kina so, ni shawarar da zan baki shine a ɗauko mijinta da zai aure ta.
Mhm.
Allah sa shi kuma mai fahimta ne.
Allahu Akbar.
Aka ɗauko shi da shi da uwar da yarinyar. Na ce na ba su wannan shawarar. Na ce kai tun da matarka ce Allah zai muku wadata, ka yi haƙuri a raba kayan nan duka a rabi, a sayar da shi a yi gadon. Ya ce wallahi shawarar ta kama hankalinsa kuma ya yarda. Sai uwar ta ce ita ma ta yi asabcin, ko baban yarinyar dama ya rasu.
Mm.
Baban yarinyar ya rasu. Shi kenan aka yi wannan. Sai aka je kawai cikin kwana 3 aka gama duk abin da za a yi.
Ikon Allah.
Shi kenan kuma aka zo aka ɗaura aure. Yanzu dai a sani na har yanzu suna nan suna tare.
Ikon Allah.
Kuma abin da yake yi na sana'ar shi Allah ya sa mata albarka. Wannan shine mutane su sauƙaƙa ma kansu da wannan bala'in da suke ɗauka ma kansu na al'adun banza wanda ba za su kai mu ko ina ba sai dai su buɗe ƙofofin zina. Yanzu dai ga ubanta yayi abin kunya yake gani ya gudu. Ko ba abin kunya ba ne.
Kan abin da ba dole ba.
Tunda yanzu yar gidan manzo Allah Fadima da Sayyidina Ali zai aure ta, ai abin da ya bayar na sadaki Abubakar aka ba ma, aka ce je kasuwa ya saya mata taburma. Da aka je aka sai taburma, ka san taburmar kwalɗe ko?
Mm.
Taburmar kwalɗe irin wanda ake sakawa da kaba ɗin nan.
Mm. Eh.
Da ita ne fa aka kai Fadima gidan manzo a gidan Sayyidina Ali.
Allah.
Wadda ita kanta ita ce mamar shugabannin matasa a gidan aljanna.
Mm.
Hassan da Husaini.
Kan da Usaini.
Su ita ne mamarsu, sannan ita kuma ita ce shugabar mata a gidan aljanna. Woman leader kenan ko?
Mm.
Ta aljanna amma.
Asalin women leader kenan.
Yawa, woman leader ta aljanna, yanzu ita ce woman leader a cikin gidan aljanna. Amma ga yadda aka yi aurenta da tabarmar kwalle. Yanzu tarihi yana baka labari kuma dole ka sa albarka komin tsiyarka.
Wato wai ma mata
Ba dama ka ce ba a yi daidai ba, saboda an bi hanyar shari'a sai Allah ya sanya ma albarkar auren. To saboda haka mutane idan suna son albarka su dawo su bi Allah, su zubar da waɗannan al'adun da ake. Al'ada ce kawai. Wani yanzu uban miji ma sai an masa riga da wa ya sa ku wannan aikin? Wa ya sa ku wannan? Duka jafa'i ne wanda jahilai suka ƙago su, masu karɓa suka karɓa suka yi, wanda shaiɗan ya ƙago su aka zo aka yi. Kuma yanzu wai uwar miji ma sai a mata gado.
ya mata gado.
Tun da can aina take kwana, a sama take kwana ko aina? Tsakani da Allah Malam Abubakar. Duk waɗannan al'adun sun hana matasan nan su yi auren. Sannan matasan nan da ka san mayun mata, saboda balagar ta ci ta ci har ta yi tsatsa. Wani yanzu ya fara tsatsa ma ta ƙasa. Madadin ciwon a yi haƙuri a samar da abin da shari'a za ta bi. Allah ya ce in kun bi ni ne kuka yi abin da nake so zan wadata ku daga falalata. An ƙi. Yanzu wanda ɗan nan da aka zo aka jefar a wata makaranta daga cikin makaranti ko wanda aka jefar, me kenan?
Mm. Mm. Mm.
Me kenan yake nuna? Kaga kenan ai ta je ta yi zinan ne ko?
Mm.
Kuma za ka samu wataƙila irin wannan bala'in al'adun su suka jawo waɗannan abubuwa. An zo an saka al'ada, yau ka duba fa sai mutum ya kashe miliyan 1 akan kari ma mace. Kari. A samu wani makaɗi kawai ya zo ya rinka kaɗa garaya ana masa kari, wawayen mutane sun haɗu a gurin da shaiɗanu, a yi ta ihu, sautul ahmaq. Annabi ya ce sautin gaɓo, gaɓo wawan mutum. Su ne ake ta taruwa ana ihu ana zubar da kuɗi, kuma wata 2 ya yi yawa ka tambaye su, za ka ji cewa ba sa shiri da matar auren. Allah ya ki, ya sa zunubin ya sa yana cutar da su. Wannan rayuwa mutane sai sun yi hankali da ita. Idan kuma ba su yi hankali da ita ba, to wallahi al'ada sai ta zo ta cinye su, kuma sai sun rasa abin da za su yi.
Ni abin da ya fi damuna bin Allah ma ya fi sauƙi wallahi. Ya fi sauƙi, hanya ta fi sauƙi.
A to ai to bari ma in ƙara maka dama ai
Har rasa me yake damun mu wallahi.
halal ita ce take kwantar da hankali kuma tafi sauƙi. Yanzu Malam Abubakar, idan kana son halal sai ka ɗauki kayanka ka ɗauka daga nan har cikin garin Gombe za ka gangara kana cewa a saya. Kai ba a ɓoye kake ba. Wanda ya ga yana so ce nawa ne wannan? Ce eh halal kake nema. Baka gudun kowa, baka ɓuya ba, don ba munafurci kake ba, daidai ne. To amma yanzu wanda yake son ya saci wannan abun da kake sayarwa yana so ko dai ya bi dare ko ya tsaya yana waiwaye, saboda ita halal ɗin wahala gare ta.
Ya ta fako yana.
A ita haram ɗin halal, ita haram ɗin wahala gare ta. Duk inda kai duk kayan da za a shiga wuta da shi sai an saya. Duk inda ka san za a shiga wuta to sai an saya.
Ko kuma ya sha wahala.
Yanzu idan an yi taro a filin ball za a yi wasa. Ka san dai ashar ake, ba a salati a gurin, ko ba a istighfari, ba a kuma taron musaffa na masu haddar Qur'ani a gurin.
Ba a ba a salati.
Kowa ya zo ne, to daga zuwa bakin ƙofar za ga 'yan sanda. Kuma zunubi za ka yi, ka tabbata wallahi zunubi za ka yi, don ka san babin Allah za ka yi, saboda ba masallaci ba ne. Kuma wallahi sai ka ba da kuɗin tiket, ka ba da kuɗin tiket ka shiga.
Wannan tabbas.
Kuma lokacin da za a fara ba mai cewa ku tsaya a yi ma annabi salati. Kai ka san zunubi kake. Sannan ɗan bol ɗin da zaka kalla in bai daidai ba za ka ruga masa ashar.
Sosai ma.
Sannan kuma duk abin da za a yi, a yi a gama ku fito kuna zagin juna.
A ɓata sama da awa 2 kuma ana.
Kaga kuma a bata awa sama da awa 2. Idan ka je masallaci baka biyan kokobo, kuma liman har addu'a yake maka.
Sosai.
Ko ba a biyan kokobo saboda shiga aljanna ce. Mutane ya kamata su fahimci ma cewa wahalar banza suke sha akan zunubi, kuma baya ba da kwanciyar hankali. Wallahi tallahi duk inda ka samu zunubi baya kwantar da hankalin mutum. Ko mace ce ta rabe ta yi zina yanzu idan ta fito to tana jin tsoron me zai faru in mutum ya je zina. Haka ne duk abin da ka sani na saba ma Allah kuma sayansa ake. Sayansa ake da kuɗi kuma a aikata shi a zunubance, sannan sai a je Ubangiji kuma ya hukunci. Amma duk abin da zaka shiga aljanna zaka samu cewa wato kyauta ne, kyauta ce. Yanzu duk malami da zai karantar a masallaci nawa za a bashi?
Yanzu dai gashi wannan shawari na
Amma maroki yanzu da zai zo ya waƙa nawa zaka biya ka shiga?
wannan shawari kawai na yadda za su ga auren nan gashi nan mun ba da shi kyauta.
Kyauta ne, kyauta ba sisin ko kobo haka za a yi shi.
Kyauta. Wallahi jama'a.
Mutane za su dawo su bi Allah ya fi musu sauƙi, in kuma sun ce za su je su ta saba ma Allah to sun shiga wahala kenan.
Gaskiya ne.
Yanzu dai al'ada ta kore shi, ya bar garin, ko ba addini ne ya kore shi ba. Yawwa, yana ganin yayi abun kunya gare ya gudu. To yanzu uwar da ta haifi yarinyar ma ta rasa miji, ita kuma yar ta rasa uba, sannan shi mai neman ta yanzu ya rasa wanda zai yi magana da shi akan auren. Matsaloli kenan. Na'am.
To Allah sauke, kuma ina ga dole za mu ja birki a wannan gaba duk da cewa muna da sauran tambaya a ƙasa amma lokaci ba zai ba mu dama ba, da fatan za a yi mana afuwa. Idan mai kowa mai komai ya kai mu wani makon za mu tashi akan wannan tambaya da ke ƙasa kafin daga bisani mu ɗora akan abin da ya sauka. Yanzu ga madadin dukkan wanda suka tallafa wannan shiri ya kammala zuwa muku, musamman malam da muka zauna da shi tsawon sa'a guda akar muka muna godiya ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Sunana Abubakar Yahaya da na shirya na gabatar nake fatan za mu da ku a sabon shirinmu na gaba. Assalamu alaikum.